Ubangijin nan shine mai aiko manzannai ilaihim zuwa gare su, bi iqamatul hujjati, don tsaye da shaida, alaihim akansu. Allah ya yi mutum da bantuwa, insanu aka ce. To tun da muka ɗauko alkawari daga Ubangiji, in mun zo duniya alamun zarra za mu bi shi, za mu kaɗaita shi. Idan bai aiko manzo na ba, muna iya cewa Allah mun manta. To sai Allah ya ce shine mai aiko manzannai ilaihim zuwa ga jama'a, li iqamatul hujjati, don ya tsaye da hujja. In ka ce ka manta, ai ga mai tuna maka. Alaihim akansu ya ta aiko manzannai ba ɗaya ba, ba biyu ba. Summa khatamar risalata, sannan ya cika manzanci, wani zarata da gargaɗi, wani nubuwata da annabta, bi Muhammadin, da annabi Muhammadu, nabi ya annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Daga kan annabi ba sauran manzo mursali, ba sauran annabin da ba mursali ba. Wajalahu, ya sanya shi akhirar mursali, na ƙarshen manzannai, bashiran, mai bishara da cewa wanda ya bi Allah, wa bashirhum, wa naziran, mai gargaɗi, wa da'iyan, mai kira, ilallahi, zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Wa sirajan, annabi nan shi zama fitila, muniran, mai haskakawa, don kafirci duhu ne, imani shine haske, to sai haskaka duhu. Wa anzala alaihi, ya saukar a kansa, kitabahu, littafinsa alqur'ani, alhakima, kyautatacce. Wa sharaha, ya buɗe, dinahu, addininsa, alƙawima, madaidaici, bihi, da shi. Wahada, ya shiryar, bihi, da alƙur'anin nan da annabi, as-siratal mustaqima, tafarki madaidaici wanda ba karkacewa. To dole ne mu ce imani da haka. Kuma kan imani cewa anna sa'ata, sa'al kiyama, mato ma'ana lokacin kiyama, atin, mai zuwa ne, la raiba, ba kokan tafiya a cikinta. Kai imani da cewa annallaha, Allah, ya ba su manya mutu, zai tayar da wanda suka mutu, kama bada'uhum ya'uduna, suna dawowa kamar yadda ya fare su, yadda kaga kowa an halicce shi haka zai dawo. Sannan kan imani ce annallaha, sai wa Allah subhanahu, tsarki tabbata gare shi, la'afa, yana ninninkawa, li ibadihi, ga bayansa, almu'minina, mu'minai, alhasanati, kyawawan ayyuka. Duk wanda kai aiki na kirki guda ɗaya, Allah zai ninka maka 10. Alhasanatu bi asli amsaliha. To shine Allah zai ninninka in dai aikin kirki ne. Wasafa, ya kau da kai, alhum, gabarin su, bi tawbati, da tuba, an kaba'ir sayyi'ati, gabarin manyan zunubai. Idan kana tuba, Allah zai ce a yafe wannan, a kau da kai gabarin su. Wa gafara, ya gafarta masu, as-sagha'ira, ƙananan zunubai, bi jitinabil kaba'iri, saboda nisanta manya. Akwai ƙananan zunubai wanda mutum bai da ikon ya kare kansa gabarinsa, kamar yadda muke ciki yanzu. Allah ya ce kar ka dubi haram, kar ka aikata haram da sauransu. Akwai wasu haram ne da dole ne ka yanzu. An ce ka rufe idon ka kar ka ba matar da ba naka ba, in dai kai ba makaho ba ne sai ka gani. Ko yanzu dole ne. An ce kar ka ji magana, yasasshen magana, dole sai ka ji yanzu. Ga abubuwa nan iri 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 wanda Allah ya haramta, dole ka ji ƙarya, dole ka ji alfasha, dole ka ji zagi. Allah ce to wannan zan yafe in dai baka manyan zunuban, baka shan giya, baka caca, baka zina. To dan gane ganen nan da sauransu, in ka nisance su zan yafe maka. Waje ala, ya sanya, man lam yatub, wanda bai tuba ba, min alkaba'ir, daga manyan zunubai, sa'ira, mai zuwa, ila mashi'atihi, mai zamowa zuwa mashi'ansa. Wato Allah yana so ya gaya maka, hatta shi mai babban zunubin da bai yafe masa ba, to kar ka ce Allah zai kona shi, ba ruwanka, ba shi tsakanin shi da Allah kawai. In sa'iran, mai zamowa, ila mashi'atin, ya ga dama ya gafarta masa, in ya ga dama ya azabtar da shi. Abinda dai Allah bai gafarta shine zai gaya maka, inna Allah, haƙiƙa Allah, la ya gafir, bai gafarta, an yushraka bihi, a tara shi da wani, ka ce Allah yana da ɗa ko yana da abokin tarayya, wannan kar ka saurari gafaransa. Na wa yaghfiru, yana gafarta, ma duna zalika, abin da yake bayan haka, liman yasha'u, ga wanda ya so. Wa ma aqabahu bi narihi, wanda duk Allah ya masa hukuba, musulmi ne kuma, da wutansa, Saboda manyan zunuban da ya aikata ɗin nan, akhrajahu, zai fidda shi, min ha, da gare ta, bi imanihi, da imaninsa, bayan ya wanke zunubansa. Lahira ba a shiga aljanna da dauɗa. To sai ka je da dauɗa, inda nan ne sai a baka sabulu a ce je kai wanka. To lahira sabulun sa wuta, sai a shigar da mutum wuta gwargwadon yawan dattinka, gwargwadon ƙonuwanka. Wani kwana ɗaya, wani kwana biyu, wani kwana uku, irin na lahira ba. Kwana ɗayan lahira shekara 1000 kenan, ai ɗan kaɗan ne. Wani shekara, wani a ce gwargwadon zaman duniya. Duk dai in dai akwai la ilaha illallah, ba za a dawama a wutan ba. Allah zai fitar da shi da gare saboda imanin nan. Wa dakhalahu, ya shigar da shi, bihi, da shi, jannatahu, aljannansa. Wa man ya'mal, wanda ya aikata, misqala zarratin, misalin ƙwayan zarra. Ita ƙwayan zarra wani abu ne saboda kankancinsa ido bai ganin shi. To da zaka ta aikin alkhairi, ko da ƙwayan zarra ne na alkhairi, kar ka ce Allah bai gani ba, ya gani. Wa hariju, zai fita, min ha, daga wutan, bi shafa'ati nabi, da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi bai so al'umma su shiga wuta. Waɗannan ma wanda sabon ya yawa, Allah ya kamantar da shi ne sai an shigar da su wuta. Sun daɗe, sai ya ce ma Annabi, yanzu da mutanenka a wuta. Sai ya zo ce, ya Ubangiji, al'umma ta. A ce ku fitar da masoyina a masoyansa. Za su ceton Annabi. Man shafa'a, wanda ya ceto, lahu, gare shi, min ahlil kaba'ir, daga ma'abota manyan zunuban, min ummatihi, daga al'ummarsa. Shi sa aka ce kar ka walakanta alkhairi komin kashin sa kai, kar ka walakanta sharri komin kaskantan sa, ka nisance shi. Wani lokaci duk ka je lahira, Allah ya gama maka misali, kayi kaza, kayi kaza, kana ganin duka su za shigar da shi aljanna. Allah ce ban karɓa ba duka, me ka iya? Sai kaga kaman za ka shiga wasu, Allah ya ce a baka tuna wata rana ka kama hannun makaho zai tsallake hanya, ka tausaya mashi, ka tsallake da shi, to je ka aljanna don wannan, ba wancan ayyuka. Wanda ka duk aikin alkhairi kar ka walakanta shi, duk aikin sharri kar ka ga yana da ƙarami. Wannan Annabi ya ce to da shi daga ahlul kaba'ir min ummati, daga al'ummarsa. Kasancewa annallaha, Allah subhanahu tsarki tabbata gare shi, kad khalaqal jannata, ya halici aljanna, fa adda, ya tanadi aljanna, dara khuludin, gidan dawwama, da auliyaihi, ga majibantansa. Don inda kaga aljanna zaka ji Allah ce khalidina fiha abadan. Ma'ana khulud, dukkan duniya ba dawwama a ciki, duk daɗin duniya ba dawwama, duk sharrin duniya ba dawwama, amma aljanna khalidina fiha abada, abadan ba lokaci kenan. Li awliyaihi, ga majibantansa. Sannan wa akramahum, ya girmama su, fiya, a cikin aljanna, bin nazari, da duba, ila wajihi, zuwa zatinsa, alkare mai girma. Wato duk daɗin aljanna akwai abin da ya fi shi daɗi, shine ganin zatin Allah. Shine Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kyakkyawan aiki, wato aljanna ya tabbata ga wanda suka imani da ƙari. Ƙarin nan shine ganin Allah. Idan Allah zai bayyana gare su, idan ya bayyana gare su, ba ni ne Ubangiji? Ya ce kai ne ya Allah, kun na cika alkawari, ai ba abin da ya rage ba kai mana ba. Allah zai ce me ya rage? Sai malamai su ce ku ce kuna neman yardansa. Sai Allah ce ridan la sukhda ba'dahu, yarda ba fushi. To cewa Allah ya yarda ka yafi aljannan daɗi. Shine ce zai girmama su a gidan aljanna da duba zuwa zatinsa mai girma. To wai wace aljanna ne kam? Aljanna nan da aka sa Adamu aka ce kare ci itace ci, aka koro shi, ko wata ce? Ya ce a aljannan nan hiyar lati, ita ce wannan a haɓaɗa min ha Adama, wanda ya sauke Adamu daga cikinta, nabiyahu, annabinsa, wa khalifatahu, khalifansa, ila ardi, zuwa ƙasarsa. To ko da ya sauke Adamun nan fa, ba wai wani abu ya faru ba, dama ya san haka za a yi. Bima sabaka, da abin da ya rigaya, fi sabiki ilmihi, a cikin marigayen saninsa. Wa khalaqan nara, Allah ya halicci wuta, fa adda, ya tanada ta, dara khuludin, gidan dawwama, liman kafara, ga wanda ya kafirce, bihi, da shi. Amma cikin ni'imar Allah, duk inda aka zo aljanna sai a ce khalidina fiha abadan. Idan aka zo Na wuta sai a ce khalidina fiha, ba a cewa abada. Yawanci Alkur'ani bai cika cewa abadan ba. Akwai abadan ne, amma ne khalidina fiha na wuta, amma na aljanna khalidina fiha abada. Liman kafara bihi, ga wanda ya butulce masa, wa alhada, ya bauɗe, fi ayatihi, a cikin ayoyin Allah, wa kutubihi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzanninsa, wa ja'alahum, ya sanya su, mahjubatan, ababan sha maka cewa, an ru'yati. Kaga yan aljanna an ce za su ga Allah ko? To su waɗannan ba za su gan shi ba, za a sha maka ce su gabanin ganinsa. Wa anna Allah, kasancewa Allah tabaraka, wanda alherinsa yawa, wa ta'ala, ya ɗaukaka, ya ji'u, al'amarinsa yana zuwa. Haka ake fassara nan, ba za ka ce yana zuwa ba, al'amarinsa yana zuwa yawmal qiyamati, da ranar kiyama. Wal malaku, da mala'iku, saffan saffan, sahu sahu, za su zo ne li almin umami, saboda bijirar da al'umma, wa hisabiya, da mata husuwa hisabi, huqubatiha, da mata huquba ga wanda cancanci a yi mata huquba, wa sawabiha, da ladanta. Wannan rana wato lau za a ajiye almawazi na ma'aunai, liwazni a amalin ibadi, don auna ayyukan bayi. Faman sakwalal mawazin, wanda ma'aunansu suka yi nauyi, kasan sikeli da ake sawa ko, wanda ya fi nauyi nan zai rinjaya. Duk wanda zai je lahira yana da mummuna, yana da kyakkyawa. Mummuna yana hannun hagu, kyakkyawa yana hannun dama. Sai a ɗebo mummunan a zuba a hannun hagu, kyakkyawan a zuba a hannun dama. To wanda ya rinjaya, to can za a shi ne cewa man sakwalar mawazin, wanda ma'aunan suka yi nauyi, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo. Ba shi takardansa shi ne yau tauna, ana ba su sa'ifan littafansu, bi amalin, da ayyukansu. Daga inda aka baka takardan, kasan inda zaka ya ce ba. Man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda duk aka ba shi littafin aikinsa a hannun dama, to daga nan ya fara ganin hanya. Sai ka ga hannun daman nan hannu fiyas, fuskan shi fiyas. Fasaufa, da sannu, hisabu, za a yi masa hisabi, hisaban, hisabi yasiran, sassauka. Wa man utiya, wanda aka ba shi kitabahu, littafin saura, a zahirihi, bayan bayansa. Shi mai aikin banza ba ma za a fuskance shi a bashi takardar ba, ɗaura hannun za a yi a baya, a sa mashi a hannun hagu. Wa ulaika kitabahu, littafin saura a zahirihi, a bayan bayansa. Fa ulaika, wancananka, yaslauna, za a ƙona su da wutan sa'ira. Ba za mu kwana a wajen sa'ira ba. Wa annan sirada, cewa siradi haƙun gaskiya ne, ya juzo li ibadu, bayi na ƙetare shi, bi qadri amalin, gwargwadon ayyukansu. Idan malamai suna sifanta maka siradi, sai su ce ya fi gashin gira sirri, yana da tozo kaza, yana da kaza, kuma kowa sai ya bi ta kai, kuma ƙasan wuta ne. In mutum ya zame ya faɗa wuta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana can a gefe, ko ya riga ya ƙetare. In al'ummansa na zuwa sai na rabbi sallim sallim, Allah ka fidda su, Allah ka fidda su. Kamar dai a ce gada ya kare, ana wucewa daidai kar ya faɗa, wanda suka tsere suna can. To haka manzon Allah zai yi, zai tsaya a gefe ɗin. To su ayyuka bana juna za su tsira, mutafawituna, masu gaggawan tsira, fi sur'a, masu tsere ma juna, fi sur'atin najati, a cikin gaggawan tsira, alayhi, a kansa, min nari jahannama, daga wutan jahannama. Yau dai ba za mu kwana a jahannama ba. Da ya ce bi kadri amalin, siradin Allah yakan yi shi gwargwadon aikinka. Wani sai ya wuce siradin ya ce ina wurin ne yake, saboda ya zo zai gan shi wani wuri ne kamar a ce mota jib da kwalta ta zo fiw ta wuce. A ina ne na ai an wuce siradin, saboda aikin shi na da kyau. Wani kuma sai ya ganta gargada gargada, tudu tudu, yana yi yana to nan dai a fita, nan ne a fita nan, har a tsira. Wani kuma in ya gan sai ya gan shi. To haka Allah zai maku, shine ce bana juna bi qadri a'mali. In ayyukan ka na kirki ne za a gan shi sai daidai ka tafi abinka. Alayya, a kansa, min nari jahannama, daga wutan jahannama. Wa qaumun, waɗansu mutane kuma, au baqatun fiha a'maluhum, ayyukansu ta halakar da su biya a ciki. Wal imani, imani wajibi ne, bi qaulin nabi, da tafkin manzon Allah, shine ruwan alkausara.
Kana ƙetarewa za a tare ka da ruwa, maraba maraba maraba, a jefa ruwa a baka, wanda an sha ruwan nan ba saurin kishi har abada. Waɗansu kuma manzo Allah zai gansu kamar nashi, da ku zo ga ruwa, sai a ce masa sukan sukan, kuyi can kuyi can. Me yasa ya rasu? Ya ce ai mutanen ce a sun canza, sun canza, a ƙyale su. To tariduhu ummatuhu, al'umman annabi suna zuwa, la yazma umman shariba minhu, duk wanda ya sha daga ruwan alƙausar ba sauran kishi. Wa yuzadu, ana kore man baddala, wanda ya canza, ano gabarinsa, wa gayyara, ya canza. Je gaba. Wurin kwana yana da kyau. Baddala wa gayyara. Wa annal imana, imani qaulun, faɗi ne, bil lisani, da hanci. La ilaha illallah a hanci bai isuwa, sai an hada da khilafin, tsarkakewa, bil qalbi, a zuciya, wa amalin, da aiki, bil jawarihi, da gabobi. Ka faɗi la ilaha illallah a baki, dole sai zuciyanka kuma ya kulla cewa ba abin bautawa da gaskiyan sai Allah. Bayan nan kuma haka ba zai isa ba, wa amalin bil jawarihi, aiki da gabobi. Ka ce la ilaha illallah, sai a ganka a wajen sallah, a ganka a wajen azumi da sauransu. Yazidu, imanin nan yana karuwa, bi ziyaratul amali. Idan aikin addinin ka yana yawa, imanin ka na karuwa. Wayan kusu, yana tawaya, bi naqasiha, da tawayan aikin. Fa yakunu fiha naqasu wa biha ziyadatu, sai zamo ƙari yakan kasance fiha in addinin ka ya tawaya, imanin ka ya tawaya. Wa biha, da ita ne az-ziyadatu, ƙari. To ma kwana ƙari ko ya isa wa ci gaba. To alhamdulillah, shafi 8.